الآخر. فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 3 ga watan 8, watan Sha'ban. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tura mai take da suna Suratul Baqara, aya 260, inda Allah ta'ala ke cewa: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ma'abota imani, keɓaɓɓen kira ne zuwa gare ku, la tubtilu sadaqatikum, kada ku ɓata sadakokinku da kyautukanku in kun yi wannan sadaka ta ɓaci, ujurakum, ba ɓata ladanku da za ku samu a wannan kyauta ko ladan da za ku samu a wannan sadaka. Bilmanni, ta hanyar gorantawa, wal adha, da cutarwa, wanda aka bashin a tozarta shi, a yi masa abun da zai wulaƙanta ya ƙasƙanta. Ibtalan kallazi ay ka ibtali nafaqati alladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar irin ciyar wanda mai ciyar da dukiyarsa don mutane su gani. Mura'iyan lahu, yana nuna masu ga abin da ya bayar, ga abin da ya ciyar, kuma wannan ma dai halinsa ne kenan, za a ci gaba. Wannan akwai na haru, kama qala ta'ala: wallazina yunfiquna amwalahum, mutanen nan da suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a annas, saboda mutane su gani, don nuna wa mutane, wala yu'minuna billah, ba su imani da Allah. Bai kamata ba sa mutum kana ba da dukiyarka, to ka zo ibada ma a yi tare da kai. Kada ka ɗauka in ka ciyar ka gama ka zo a yi ibada da kai kuma a yi sallah da kai, za ka samu garkuwa daga abin da kake ciyarwa. Duk abin da ake yinsa in ba an yi shi ta ƙarƙashin ilimi ba, To ƙarshen ta za ka ga yadda za a yi ɗin akwai nau'in tsallake iyaka. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Wa man yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Duk wanda shaiɗan ya zama makusanci a gare shi, abokin harka gare shi, kai, ya yi mummunan abokin harka. Wa ma za alaihim, mai zai zo a kansu, lau amanu billahi, ba za su na ƙasa ba, ci gaba ma za su yi. Lau amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah, suka ciyar da abubuwan da Allah ta'ala ya mallaka masu inda ida ce a ciyar daidai gwargwado. Wa kana Allahu bihim alim. Allah ya kasance masani ne da su. Ba ka bukatan ko gaya wa na ɗauki nauyin wani nawa wani kaza a shigo. Allah masani ne da wannan abu. Inna Allah la yadlimu mithqala dharra. Allah ta'ala ba bai zalunci daidai da ƙwayar zarra. Hatta ida da mizani mai ƙwayar zarra mai nuna nauyin tururuwa ko nauyin kiyashi ko nauyin juz'ul ladhi la yatajazza. Sikelinsa zai iya nuna shi in ya hauka sikelinsa. To saboda kaga ba ya zalunci abinda kai ɗin nan, kayan ka za a zo maka da shi, kayan ka za a miƙa maka shi, ko ka sanar da mutane ko ka sanar. Wa in taku hasada, idan mutum na da wani alheri ko da ya manta da shi, yudha'ifha, Allah zai nunnunka shi. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, zai zo da lada mai girma daga wurinsa. Suratul Nisa tun aya 38 zuwa 40. Saboda haka dai ainihin fi kuma lahu ri'a annas mura'iyan lahu. Wala yu'minu billahi, baya imani da sakayyan Allah, wal yawmil akhir. Wa huwa al munafiqu ana shine mai bayyana musulunci yana kulle da kafircinsa, ko yana bayyana goyon baya, amma ta ciki yana barnan da kafiri ma ba zai yi ta ba, risu ba. Shine iza tawalla anin nas innan kaga ya koma yana in ya tashi ya fita da jinga ta'azzi, kashe dabbobi, ɓata kayan mutane, ta'adin kayan mutane. Fa masaluhu, kwatankwacin wannan munafiki, wannan mai yin riya, wannan mai bayyana goyon baya yana kulle da ƙiyayya, almunfiqu malahu dina riya annas kamathali safwani, kaman dai wani falale ne, fassarar malam da ka ce wani dutse face hajaran amlas, dutse ne da ke subul-subul, baya ko tsirar da ciyawa, ba a tunanin ai shuka ma a kansa. Kaga marmara ana shuka ake, ka samu ɗan kwalogo da yar fatanya ka kakakula ka kula ka wurga ƙwaya a ciki, ƙarshen ta sai ka ga ta yi kitikekiya. Amma wancan dutse ne mai santsi, alaihi turab, aka zuba ƙasa a kai, fasabaha wabilu, aka samu ne makeken ruwa ya zuba akan wannan far, fatarakahu salda, ya bashi tsan dauri tantagariya, sulban amlas kama kana la shay'a alaihi la yaqdiruna Istinafu ba su da iko. Wannan la ya kadirra sabuwar jumla ce. Ci gaba ne yayi istinafun li bayanin masalil munafiqi. Kama mai nuna kwatankwacin munafiki wal munfiqu ri'a an-nas. Don mafi yawanci zaka tadda masu riya ɗin nan za a same su munafukai. Munafukai ɗin nan zaka same su da riya. La yakada wa jumi'a ad-damiru bi itibari ma'ana allazi. Aga ce abin la yaqdiruna. Kaga an jama'a shi. Da ku ana ce ana tafiya da mutum ɗaya. Ainihin wanda yake cewa kallazi yunfiqu malahu ka guda ɗaya ne. To amma sai gashi ya koma kuma la yaqdiruna. Kaga masu ciyar wancan ne. Amma wani kai wani iltifatin ne sai ya koma jam'i la'akari da allazi din zai iya badawa. Wajibi ad-damiru fi bi'tibari ma'ana allazi ala shay. La yaqdiruna ala shay. Ba su da iko komai mimma kasabu. Tunda abun ba su samu ba an rusa shi an watsa shi. Qadimna ila ma amilu waja'alnahu haba'an mansura. To haka ayyukansu. Dama kamar tilasa kai da ka ba su da komai abu ya watsa. Kamar da a ce maka ka shuka shinkafa buhu 30 ko buhu 50, a ƙarshe kawai gari ko sanayya ɗaya ba kai ba. Kasabu amilu ai la yajiduna lahu thawaban fil akhirati. Ba su samun wani lada a gare shi ainihin a lahira, kama la yujadu ala safwani shay. Kamar yadda dutsen can ba a samun komai na ƙasa a kai minat turabi alladhi kana alaihi. Li'idhabihi al-matar lahu, domin ruwa ya tafi da shi. Wallahu la yahdi qaumal kafirin. Allah baya shiryatar da mutane kafirai. Fihi ta'aridu bi anna al-manna, a nan akwai wata ishara da cewar mannu wal adha wal infaqu ri'a an-nasi min khasa'isil kufri. Siffa ne wata keɓanta ce daga cikin abubuwan da kafirai suka keɓanta da shi. Wa khususan fi fi'liha fi ma yata'allaqu bil jihadi, musamman ma in aka ce wannan ciyarwar ta shafi ɗaukaka kalmar Allah, musamman irin wannan ciyar ta shafi gina masallaci ko gina makaranta. Wanda ke gina makaranta in dai ta islamiyya ce bai gina ba don ya samu riba. Masallaci ba a gina shi don a samu riba. An samu ribar da ake nema a ciki babba ita ce ladan Allah. Daga an zo ana ta amfani da shi, to daga nan ka san Allah zai baka abin da zai baka. To a nan bai kamata mutum ya fara tunanin gori ba, ko mannu ko adha. Fa yajibu ala al-munfiqina, ya wajaba ga masu ciyarwa an yajtanibuha, yani wannan riya da sauransu. Na'am.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار. فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Aya 265. Wa mathalu nafaqatil mu'minina, kwatankwacin ciyarwar masu imani wajen ɗaga kalmar Allah. Allazina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah. Masu ciyar da dukiyoyinsu don neman yarda Allah. Wa tathbitan min anfusihim, kuma don tabbatar da imanin da ke zukatansu. Tunda in kai imani da abu sai ka ba da. Idan kai imani ka halarta, to ya kamata a ga 'ya'yanka da matanka su ma suna halarta. Sai dai idan mutum cewar ‘ya'yansa sun fi ƙarfinsa, matansa sun fi ƙarfinsa, to nan ne kuma Allah zai duba haka ne. Mardatillah tathbitan min anfusihim, ay tahqiqan li thawabi alaihi. Bi khilafil munafiqina, sabanin munafukai, alladhina la yarjunahu, wanda ba sa sa ran ladan, kawai su ba su yadda ba abin da ake duka ƙarya ne. Wannan dukiya da ya karɓa damfara ce. Li'inkarihim lahu, saboda ƙiyayyarsu da suke masa. Wa min ɗincan ainihin alayhim kuna amwalahum ko ibtiga mardatillahi wa tasbitan min anfusihim. Ita min ɗin ko shi min ɗin farawa ne ga masali janna. Ai misalin su kaman wani gona ne. Bustan birabawa da take a tudu. An ruwa ya zo wurin zai fara samun ruwa, kuma zai jika ga hasken rana. Bi fatahin ra rabuwa. Wa ƙuri'a bi dammiha ma rubuwa. Makanun murtafi'un mustawin. Wuri wanda yake sama ɗagagge kuma wanda yake yayi daidai yayi lebur. Wancan abin da ke cikin naharu tabbatar da kira'o'in ne. Asabaha wabilu, ma keken ruwa ya same ta. Ta tsira. Fa'atat ukulaha, ta ba da abincin da ake nema. Bidon milkafi wasu kuniya zai ɗauki uku, zai ɗauki uku. Ai samaraha dhaifai, lunki biyu. Mithlai ma yuthbiru gairuha, nunkin abin da watan take ci yake samarwa. Ai thawabud dunya bin nasri wa thawabul akhirah bil janna. Wa qad taqaddama bayani ya ga ana baro anharu sukun babu komai a ciki. Na ukun nan ne saba a ai ba makaranta ba ne. وقد تقدم أن ثواب الإنفاق, ladan ciyarwa don taimakon addinin Allah, a haɓaka shi ko a faɗaɗa shi ko a riƙe shi da kyau a karantar da shi. Kwatankwacinsa sawabul infaqi fi sabilillahi yudha'afu ila 700. Ladan ana nunka shi sau 700. Makon ɗaya duk mutum ya ba da ɗaya yana za a ninka masa 10. Amma abun da aka yi shi don taɓa, don ɗaukaka, bunƙasa, yalwata addinin Allah, Wannan ana ninka shi 700. Ya ce ga daharu. Wa huwa qawluhu ta'ala masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Kwatankwacin masu ba da dukiyoyinsa domin hanyar Allah ta haɓaka, kamathali habba ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Magana ai an sha ta baya. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Saboda kana haka wa qala ta'ala innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Lalle mutanen nan da suke yin sadaka mazaizai ko mata masu sadaka don neman yardar Allah, wa aqradullaha qardan hasana, suka rantawa Allah rance mai kyau, ba gori ba bita da kulli. Wannan mutane Allah shi aikuwa sun isa yudha'afu lahum, ana nunnunka musu sama da sauran sadakoki, walahum ajrun karim. Wa fil hadith sahih, wa fi hadithin sahih akhrajahu an-Nasa'i fi sunanihi, hadisi na 3186. Qawluhu sallallahu alaihi wa sallama man anfaqa nafaqatan fi sabilillah, duk wanda ya ciyar da abinci, ba fa abinci na ce kaɗai ba, hatta karantar da ilimi na faƙa ne. Wancan na da tarin kuɗi, wannan kwa a rayuwarsa koyo waye ya koyo ilimi, ya zo ya dinga infaƙinsa fi sabilillahi, kuma yana zuba ilimin nan inda ya dace da sadakan fi sabilillahi, kutibat lahu bi sab'i mi'ati dhif, za a rubuta masa ladansa, ainihin za a rubuta masa kutibat lahu da lada nunki sab'u mi'ati dhif, nunki 700. Wannan shine wannan aya can da aka ce fi sabilillahi wa da'afu ila sab'i mi'ati. Sai dai na Allah ya sa mutane su gane menene fi sabilillahi, abun da zai taimaki addinin Allah, addinin Allah faɗaɗawa dai kai duk wani abun da zai tallaba. Wa ammal infaqu fi khairi amsalha, amma ciyarwa wajen alheri akwai kwatankwacinsa. Fi khair, ciyarwa wajen ayyukan alheri, ciyar da abinci ne, taimako da riga ne, taimako da menene, to shi wannan ana nunka shi khairun amsaluha, amma dai gashi can ƙasa shi ma ko lamba na 4. Qala Allah ta'ala man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. Ina da 10 kwatankwacin abin da ya bayar. Ka ba da mudu guda nawa shinkafa, kana da mudu 10. Ka ba da buhu 10, kana da buhu 100 kenan dai ko? Duk ɗaya 10 100. Ka in haka za ka ce zakka za a ninka ta ka duk da dai wajibin dukiya ne, amma ai ba ana yin ta haka ba, ita ta wajibi ce ba. Sai ya ce min babi aula. Wa man ja'a bis sayyi'a, wanda ya zo da zunubi, fala yujza illa mithliha, ba a saka masa sai kwatankwacin. Wa hum la yudlamuna, ba a cutar su, a rage musu ladan ba a ragewa, ba a ɗauka musu 10%. Wa fi hadithin sahihin akhrajahu Ahmad fi musnadihi, Hadisi na 1690. Qauluhu sallallahu alaihi wa sallama: man anfaqa nafaqatan fadilatan fi sabilillahi fa bi sab'i mi'ati, wa man anfaqa ala nafsihi wa ahlihi aw aada maridan aw maza adan فالحسنة بعشر أمثالها، والصوم جنة ما لم يخرقها، ومن ابتلاه الله كناكو ببلاء، ومن ابتلاه الله ببلاء في جسده وهو له حق. Da hadisi, duk wanda ya ciyar da wata ciyarwa mai ƙima, mai tsoka, ba naira 20 ba, fi sabilillahi fa bi saba'i mi'a, ana nunka masa wannan 700. Wa man anfaqa ala nafsihi, wanda ya ciyar da kansa, ka ciyar da kanka ma sadaka ne, maimakon mutum ya je ya yi sata, ya tsaya ya nemo ya ci halal. Malam, shi ma biyan shi za a yi. Kai Allah Allah. Abincin nan shi ya zo ya watsa shi a daji. Idan ka je ka tsintsinto ka zanna ka ci kuma ya biya ka. Ya fi ka bi, ba yake magana ka bi. Ya ga wani ya tsintsinto kai ka zo ka kwashi. Kayan lada ga shi nan. Wa ahlihi, wanda ya ciyar da iyalansa. Nan kaga ya nuna mana fassarar wancan hadisi. Dinarun anfaqtahu fi kaza, wa dinarun anfaqtahu fi kaza, wa fi dinarun anfaqtahu fi ahlika. Aka ce to na ahlika ya fi girman lada. Nan sai dai to a ce ko ladan nan matsayi ne, a'a ladan nan wane ne ne, amma ba a kwatanta fi sabilillahi da ciyar da gida. Tunda wancan gashi can na fi sabilillahi saba'u mi'a. Ko kalma, domin hadisi ma hadisi na fassara hadisi. In wancan ya zo umumi, to wannan gashi ya zo ya fassale. Shi dai na fi sabilillahi saba'u mi'a. Amma wanda mutum ya ciyar da kansa don ka nemo halal ka ci halal, za a baka lada. Amma bai sare maka na wajibin can ba. Iyalai sun ma ka ciyar da su, shi ma nonki 10 ne. Aw ada marida, ko ya je ya dubo mara lafiya. Aw maza adan, ko ya kawar da wani illa akan hanya mai cutarwa. Kaya ne ko kwalba ko wani uban uban rami. Fal hasanatu, alheri dai, bi ashri amsalha. Wa nafsu anfaqa ala nafsihi, ahlihi, ma'ada maridan, maza adan, fal hasanatu bi ashri amsalha. Ka kaga idan wancan hadisi ba zai ciyar ba har a waye gari masu da yamma abu na ce to ai wannan a ce ka da ka je ka ba da masallaci ya rushe ka sai rodi ka kai, da ka sayo kifi ka kawo gidanka, kifin nan ya fi rodi can na masallaci. Ya wannan ai ko shaidan zai wannan fasara sai shaidan. In an yi haka daga yau waye zai ƙara ba da dukiya wajen ɗakin Allah? Kai mai wannan tafsiri ba ka tsoron Allah, ba ka tsoron ka je lahira, domin wanda zai yi addini zai yi addini ko da kai ko ba ka. Kada ka yi zaton fin maganan da kake gaya mutane wai dole za su ji ta. Ha'a, dubu za su ji ka su ƙyale ma nan kayanka. Za a zo a zagi malami sau dubu bai hana wani ya bi shi. Inda aka zauna aka yi masa zagi dubu ɗin nan, shi a lokacin sai ce shi ya ga abun bi ya yi masa.
Zagi ko ku ta yi wannan kanku. Don haka nan kada ka zama ko ta hanyar zagi ko ta hanyar mai za ka rusa wani, ba zai rusu ba, ka dai rushe abin da za ka rushe. Ballanta na ma yi sai dai ka rushe kanka da kanka, tun da zagin da kai nan yana nan. In haka ne ba haka ya kamata kai masa nasiha ba. An kuma ba haka ne ba za ka kwashi kashin ka hannu. Wal hasanatu bi ashri amsalha. Was-sawmu junnatu, azumi shi kam garkuwa ne. Azumi tunda mutum zai hana cinsa, ya hana shansa, ya hana sha'awa, ya burkewa harshe, ya burkewa ido, ya toshe kunne. Saboda neman yadda Allah wasu awanni. Wannan yasa Allah ce shi ke ba da ladan da kansa. Da ka yi zama garkuwa ce, ko daga duniya za ga alaman garkuwa. Idan ka ɗauki azumi za ka shaiɗan ma bai kusa da kai. Don yanzu dosowar azumi duk wani shaiɗani to ruwa fa ya ƙare masa. Duk wani wanda mutum ko aljan yanzu hankalinsa a tashe ike. Me 3 ga watan 8. Idan watan 8 ya ƙare sai mai azumi. Yana lissafi to yanzu ya za a yi azumin nan ko ba zai mutu ba saboda azumin nan. Ina ta tunani ya ɗebo wannan ya ajiye, ya ɗauko wannan ya ajiye, saboda an fara azumi yanzu an dina har yara ce suke yi wani lokacin irin wata tarbiyya da ake ba su, bari su ci gobe ba za su ci ba, bari su ci da yawa yau su more gobe ba za su ci ba. Kaga azumi maimakon ya zama mai lada ana murna da zuwa su sai ya zama wata azaba. Junna malam ya khariqaha, inda mutum bai huda shi ba ta hanyar kila cin naman mutane. Wa man ibtalahu Allahu bi bala, duk wanda Allah ya jarrabe shi da wata masifa fi jasadihi a jikinsa, fa huwa lahu hatta, fa huwa huttatan lahu, kankaran zunubi ne gare shi. Allah sarki koyo na ce na ga Malam Ishaqa Yunus, malam jikin nan sai a hankali, an kai shi Abuja an sake dawo da shi, jikin nan sai a hankali. To kaga yanzu wannan ka dubi shekara nawa na ga ya kai biyu ko uku ne na manta, uku kenan ko, yana kwance bai ajiyewa bai kawarwa, alama kaman ya gane ka kaman bai gane ka ba. Yau dai ma dariyar da an gangan ne, a ita dariya, a ita dariya, bala, a ita jan zuciya, a ita jan zuciya, a ita jan zuciya. To yau dai ma ita ma sai da sau aka ce Algarkawi ne ya ja zuciya, ya kalle ni, ya ja zuciya, ya kalle ni, na ɗora hannuna a kan shi, shiru bai tankawa, sai dai wannan abin da aka tashi to Algarkawi zai tafi. Ya dinga ya ce ban kwana ike maka, yanzu sai iyalan na fasara maka ban kwana ike maka, yana ta ayyau alhamdulillah jikin da sauƙi, ai jiya ina yau gasha ina magana, ina wani ina maka wani mai kama da magana. Halan duniya ce, duniya kenan. Wanda ana ganin sa ya zo ya zauna gaba ɗaya ko zai fara murmushi. Ya fara murmushi sannan mu idan wasan mu daga nan ya tashi ce to kai mana magana minti kaza ba ka ba zan kwashi ta lasifika ta kaza ya mai dame. Sai ga shi na kallon shi na kallon na wala sai dai jan zuciya, sai dai jan zuciya, jan zuciya nan da ƙarfi ita ake janta ba murmushi ba wane ne. Amma da kamar yi rigan din na ko ina za ka ji gidan ya in gidan ne na je ya ɗauki ɗibi ko ina da wace kai lafiya malam sai Algarkawi ne zo. Allah ka ba shi lafiya, Allah kuma ka kankare masa zunubansa. To saboda ka wanda Allah jarabce shi a jikinsa, fa huwa lahu hatta.
Wannan kenan mu koma inda a daga baya can muka ɗan koma. Ya koma baya. Lamba na huɗu. Wa in lam yusibha gonan rabu yusibha ay an rabawa wannan gona ta kan tudu wacce take rana na haska ko ina ɗinta. In lam yusibha wabilun, in ma keken ruwa bai same ta ba, fatal yayyafi. Kai raɓa ma sai ka ga kyakkyawan gona ya ƙara sama da wakenka. Matarun khafif, ruwa mai sauƙi, yaf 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 yusibuha wa yakfiha, ya wadace ta, saboda inda duk aka ruwa a ciki ko ina ruwan ko kaka sai ya shiga. Ina ba mai yake da suna ba zan shiga ta ba. Matarun khafifun yusibuha wa yakfiha lirtifa'iha, saboda tudun da take tana sama. Alma'ana abin da ake nufi tuthmiru wa tasku, ta kan yi ‘ya'ya kuma takan haɓakar. Tusmir wa tasku, ta yi kyau. Kasurar matar am qalla, ruwan nan ya yi yawa ko bai yawa ba. Fakadhalika nafaqatu man zakara, haka ciyarwan wa'inda aka faɗi mu'minan can. Tasko inda Allah, tana haɓaka, ta daɗu, ta yi kyau a wurin Allah. Kasurat am qallat, wallahu bima ta'maluna basir. Allah fa na kallon abun da kuke aikatawa. Tunda menene za ka iske kuna zaune da mutum, wannan ya nuna ma shi ke da gaskiya, kai ka nuna masa kana da gaskiya, shi nuna ma shi ke da gaskiya. Shi ikon Allah. Amma da ɗaya ƙarya yake. Ya tsaya da dalilansa kai da fata daga nan mu haɗu a gaban Allah. Kai ma ka tsaya kai da fata daga nan eh mu je mu haɗu gaban Allah. Amma tabbas da yake da gaskiya. Ai basiru, Allah na gani wanda ya bata da gangan ya bata, mai taurin kai da gangan yake. La yakhfa alaihi minha shay, la yakhfa shay'un alaihi minha, wani abu bai boyewa daga gare ta. Ya'lamu manil munfiqi minkum bil manni wal adha. Allah na da cikakken sanin wane ne mai ciyarwa daga cikin kuta da yin gori kuma yana cutarwa. Wal munfiqu ibtiga mardatillahi, da mai ciyarwa don neman Allah yadda da shi. Wa tasbitan min nafsihi, da tabbatar da imani daga ransa. Wa yujazikum bihi. Aya ta 266, ayawaddu ahadukum an takuna lahu janna. Jama'a, yanzu ɗayan ku na so a ce yana da wata gona tashi, bustan min nakhilin, na ina na dibinnai, wa anabin, da na inabi, tajari min tatihal anharu, kuma ruwa na gudanawa a tsakanin itatuwan nan, inabobin nan, dibinan nan. Lahu fiha min kulli thamarat, yana da dukkan wani nau'in ‘ya'yan itatuwa da ake so, gonar ta haɗu, gonar ta gonu. Wa asabaha alkibar, wa asabahu, kai mutumin ɗayan ku yana so ya zama haka, ainihin sai ga girma ya zo masa. Wa da'ufa min alkibar, ya yi rauni, ana tafiya ana haɗa ƙafa, sai dai an san kowa. Anil kasabi min alkibari anil kasabi. Wa lahu dhurriyya, ga ƴaƴa du'afa, ba abunda suka iya sai bani, a bani, a bani suka iya.
Auladun sigharun wala yaqdiruna alaihi, ba su da iko a kai. Fa asaba isaru. Maimakon gonan nan ana tunanin yanzu ma an shiga matsala. In amfanin nan ya zo ɗebo shi ga mutanen gari azzalumai. Bana ba ka samu mala Abdullahi Lafai da ya dinga ɗauki ba daɗi da waken masallaci. Buhunan da yake zuwa da su a ƙirƙe suke, sai ga ɗaya babu. Ina ya tafi, me yake? Kuma mutanen nan har sallah bai zuwa sallah sai dai sallah cikinsu. Amma malam duk da haka sai da aka ɗan ya kuta. Da yaran su ne shi ma zai ga ina yara yare irin nasu, yana menene irin nasu, yana nuna masa shi ma fa irin su ne, illa shi musulmi ne. Aka buga, aka buga, amma malam sai da aka wai gari buhu ya bata. Wani ya yi dabaransa ya ɗiba ya ɓoye, can ya gano wurin aka je aka kwaso ta, daga nan aka ce to shi ya tafi. Noman fada za ka yi noman fa in dai kai mai mulki ne mutakabbiri, ma da na tabbatar maka ka za ka tashi zero. Illa ma dumta alaihim qa'iman. Ana noma ana samu, za ga wani ya ga masa ce kai haba noma shine menene kaza kwai ko ture ka ɗaiɗi kwai. Ture kaza kwashe kwai. To wanda suke ɗaukar noma ba abun nan, bismillah ga kanan ga gonan je. Je kwaso kwan bai gani. Gaskiya ne, ai ba zai kwaso ba. Ita kwasa an bata ta yi kwan. Tun daga feshi, to wajen feshi shi kuma ya samu to sai su mansa feshin fa ana zaune. Kai akwai wani da ya duba ya duba ya rasa yadda zai cuci malam sabi gaba zai cutu ba. Yi ɗan ƙaramin yaro ne. Sai ya ce to shi kenan ko bari. Ba dai kai dai ma ya sa ido ne ba. Sa ido. Da ya ɗebi masara ɗiba ɗaya sai ta shuka babu. Ya ta shuka babu, ya ta shuka babu, ya ta shuka babu. Masifaffe zauna. Amma ai za ka gani ya shuka. Can ba ka samu wani wali Allah ya ce malam, malam wancan ba bai sa koyi. Haka yake shukawa. Aka je aka same shi ko babu. Mugunta yadda ka san ƴaƴan macizai. Eh, yadda ka san bini ba idan mutum ka ƙi yadda ya cuce ka sai ku kulla faɗa. Kuma ya rantse ma da Allah sai ya ga bayanka. Tun da kai macuci ne ci ikon Allah. Na ƙi yadda mai yasa ba za ka yi shiruwa da ni ba ba. To tun da ku kai ba za ka yi to shi ko ya lashe takwabin ya rantse da abun da zai kashe shi sai ya ga bayanka. Ya ce to idan Allah ya baka sa'a za ka gani kana iya ka ɗibi na kirki, kana iya ka kasa ma ɗiban na kirki. Mugunta irin daban in noma ko da matara ma ita za a yi. To feshi sai a ɗaga tuta sama ko a feshe shi wuri guda ɗaya ko kuma a'a a kwararwa a feshe ba komai a ciki gaga ciyawar nan ta yi haka. Ta gagije bayan kwana ɗaya. In ta gagije bayan kwana ɗaya to kuma ta gama riƙa. Idan ba kana gonaye da gonayen masu feshi ba, su ne masu noma da garmazo. Su guda guda suke kama suna cunna masa. Su ya karkato da su cunna masa haka nan suke bi, amma fa suna shan wahala. Sai dai ya fi noma sauri. So kuma su bi su yi noma da garmazo ba so dai masu noma da garmazo kuma su nawa ne? Su ba in ba su tada mugunta ba. Sai dai shi kamar da kai mugunta har da za a gani. To haka shukan kenan, a yi shuka da kai, a yi feshi da kai, sannan ka bi, sannan kuma ga kaddara Allah na bi. Ita kuma wancan daga Allah ne. A sa masaran kuma bata tsira ba, da za ka bi ka kakula mu ga ta maita, sai ka ga ga ƙwayan kumburi ta sace. Daga wannan kofi ne daga Allah, shi ma ka bi nashi.
Ka bi kunya kunya. Wanda suka san fa gonan mu nan, ku dubi gonan nan kunya kunya. Na san ko faɗa ba kwa so a yi saboda mene ne ba mu iya yi. Ni dai yanzu dai na ga ba zan iya yi ba. A bar min gonan nan in bi kunya kunya, inda bai tsira ba in shuka, inda bai tsira ba in shuka, inda ko ma'aikata aka ɗebo aka zuba, kai dai ba za ka iya kiwon su ba. Ta tsaya a ce malam da a zai maka daga ga wannan tsagin daga nan zuwa can, ka je ka kallon yadda suke aiki. Wani isara bai sa ba, wani yi menene, dole sai ka zo ka bi. To bayan ya gama ka ce masa idan fa wata bata tsira ba kai ne. Kuma ka tabbatar da ka ga hatsina wancan ya girma, yanzu wanda na yi asara na yi, sai ka biya ni kuɗin iri. Kuma sai ka dawo da kuɗin da kai za a baka da kuɗin aiki. Ba don dai kai yaro ne ba sai a ce ba za a biya ka ba sai ta tsira tukuna. A bari in ta tsira. Da can masu shukan gwamnati nan haka suke. Ina jin daɗi sai daga gaba suka ce samu in suka shuka ta tsira. Farkon ɗebo su da muka yi, in suka shuka za su ce to yanzu ku biya kuɗi, amma in an ga kwafi su da wasu za su zo su gyara. Yi isa shukan sukan yi ta mai kyau. To yanzu suka ce ba sa dawowa, sun yi mai kyau su. A yanzu ba an riga ina ai wannan dokar tun sun take ta. To mu kuma rashin haɗuwa da rashin sani da rashin wane ne, in ka ce ba za ka biya su ba wani hero biya su. Duk da dai ba matsala ko an je lahira su dinga zakin ka matsiyaci, sai ka ga yadda za a yi gobe man ka dai musu ce ba za su yi ba. Saboda menene? Yan uwanmu ke ja yan uwanmu, inda yi cuta wuri guda ɗaya ka ci aka wuri biya. In ya biya ba zai sake cutan wani ba. A'a sai zo shi mutum shi ne mutumin kirki, kai ne mugu. Mugunta yadda ka san ƴaƴan macizai. Ina na taɓa jin Kaduna ko da ke na taɓa gani. Na taɓa gani wani ya biyo wani zai masa fashin kuɗi da ya tashi kawai shi mutumin shi kaɗai na mota. Su kuma suna da yawa. Suka dinga dukan shi. Ya ƙi ba da kuɗi. Ke ni ban musu komai ba. Kuɗi suke so za su ɗeban mai kuma suna ni ban yadda ba. Aka dinga faɗa. Nan take muka juya faɗan ya koma ƙabilanci. Ta gangan in ba haka ba zai karɓi ba kuɗin. In ba haka ba sai sun karɓi. To haka. Dole ka bi, ka bi, ka bi. Ai in ka ga masara an sha wahala. Sannan kawai wani katon banza zai ce to shikenan akwai kuɗin Najeriya da yawa na banza, bari ɗiba ije ya sayo shinkafa buhu 200,000 biyu, ƙarshe ya zo ya ba da ita 20,000 20,000. Me ake so ai a karya manoma. Sannan gaba ɗaya kuma a karya arewa. Duk wanda ya noma bana bai samu ba, baɗi ba zai ƙara ba. Kaga tun da yake ne ba sai ya koma timatir ba. Ya koma timatir da ba za a yi oda shi da ƙasan waje ba ko. Duk iya ba za a yi oda timatir ba. Kafin ko ya zo zai ruɓe. In aka zo da shi a gwangwani dole zai yi tsada ta tsiya. To daga yamma ya koma noman timatiri. Ka noma abin da za ka ci kawai, ka koma ko ban za ka ci mai lafiya. Ba ciwo a cikinsa, babu shakkan abin da kemikal ɗin da aka zuba masa naka daga gona ne zuwa cikinka. Wanda ya ga zai bi su je bi su. Wannan lada iya. To gashi dai gona ta zo yadda ake so. Yanzu abin da ake tunani mai girbi, abin da zai sata, abin da za a yi kaza, yanzu kafin ta kawo. Yan yaran nan ba su iya gadin gonan nan. Baban nan bai iya gadin amfanin gonan nan. To ba ma haka aka yi ba sai ga iska mai sanyi barida ta ƙone gonan. Wala ta sigar la yaqdiruna alaihi fa asabaha isaru, sai ga iska rihun shadidatu fihi narun, ga wuta a ciki.
Fahtara aikinta ma ana ga ya fi ƙarfin mai gonan, sai dai ya samu abu da zai sama. Don yanzu gaba ɗaya ma Allah ya ƙone ta. Yanzu ɗayan ku yana sai ya kasance haka? Allahumma. To in ko mutum ya zauna bai yi lahira ba, ya dakata wannan duniya, haka zai koma. Duniya dai ko banza nan za ka batta. Faqadaha, ya rasa gonan, ahwaja ma kana ilaiha, lokacin da yafi bukatuwa zuwa gare ta. Wa baqiya huwa, shi ya ci gaba da zama nan, wa auladuhu ajazatan mutahayyiri, kasassu suna ruɗe, la hilata lahum, ba su da wani dubara nasu. Wa hadha tamthilun li nafaqatil mura'i, ciyarwan mai riya, wal bannan fi zihabiha, wajen rushewar abun da yi, wa adami naf'iha ahwaju ma yakunu ilaiha fil akhirah, lokacin da yake da tsananin bukatan wannan ciyarwa a lahira. Wal istifhamu bi ma'anar nafi. Wannan ayakunu ɗin nan kaga tambaya ne amma korewa ne. Ai la yawaddu zalika bal la'allakum tatafakkaru wa ta'tabiru. To wa ma yati, abunda yake zuwa nan gaba, minan nafaqati, yaktasu biz zakati alwajiba, ya shafi zakka ta dole. Zakaraha huna istidrada, ya kawo ta nan don game gaba ɗayan sadakokin. Faqala.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Aya ta 267. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ma'abuta imani, an fiƙo, ku ba da dukiyoyinku na zakka. Zakku. Sannan in kun tashi zakkan nan, min tayyibati ma kasabtum, daga mafi kyawun, mafi ya kyawun abin da kuka samu. Ai kun ga ko layya za a yi sai da ƙulelen rago, hadaya za a yi sai da ƙulelen raƙumi ko sa ko akuya ko tunkiya ko rago. Ba a layya da fake-fake, duk da ba layyan ake magana ba, amma suna da munasaba da juna. Ba a cire zakka mara kyan, wanda bai yi kyau ba, yan kulakulai su ne in aka murmushe su sai a cire zakka a ciki. Ainihin kasabtum min almal wa min tayyibati ma akhrajna lakum, sannan ku ciyar daga mafi kyawun abun da muka fitar muku. Kuma dai kada batta ita zakka ba a sadar da zumunci da ita. Oh.
Zakka ana ba wa mutum ne dama, shi isa in za ka ba mutum zakka ka ce masa zakka ce ga ta nan, ma'ana kamar kana ce mata dukiyar ka ce. Kaga ba ma maganar godiya. Ga ta nan dukiyarka da Allah ya sa a hannuna da ire-irenka, amma na ga kai ka fi cancanta, kai ne kusa da rigata. Ai kaga me na yi a ciki? Ba abun da na yi. Dama dukiyar wannan masaratawa Allah ya bani. Bayan ya bani sai biyo ni da littafi, ko dama can na da littafi. To fa in kai noman nan algarkawi za ka in ya kai nisabi a ainihin me yake da ausuki 5, za ka ba da 1 bisa 10. Yau sai gani da ausuki 5. Da haka an zan baka, Ibrahim yana ga maka wannan zakka ce, ba sai ka ce na gode ba. Hakkinka ne da Allah ya sa a cikin kayana, don ba kyauta na baka ba, wajibi na baka. In na baka ba ban baka ba. Eh, kada ɗauka ji ce to ko zakkarsa ma igala ya ba ina ta jaddada ba sai ban ba shi ba. Zakka na masallaci tun da fi sabilillahi nan na zuwa ta. Saboda haka nan wannan an ta za ka ce to zakka ce malam. Naka na kaga ba wani hakkinka ne Allah ya sa shi a cikin kayana. Na ƙididdiga gashi na waro hakkinka. Amma ba duka zan baka ba, akwai masu buƙata irinka. Na ga kai ungo kaza, wancan ma ungo kaza, wancan ma ungo kaza. Ba wai alheri ne maka ba idan na baka zakka gobe in saka aiki. In na baka zakka ce to kun ga dai yadda na ɗauko zakka na baku, to ku zo ku yi noma. Eh, wayo ma ya san na kiyaye. In ka yi haka, ka je ka ɗauki zakka ka ba su saboda baɗi ka sa su noma, ko baɗi ka ba su gadi. Ai tare muke ci wannan gonan, da haka dan ku zo ku yi min gadi. Yawo, dukiya ta ce da Allah ya damƙa a hannuna, ni zan juya, ni zan kare, ni zan yi kaza, daga nan in ware haƙƙin Allah. Sai amma ba za ka ba wancan zakka saboda su kare maka, oh, cancantattu za ka ɗauka ka ba.
Misali muna da gida da muka sa almajirai a ciki.
Eh.
Suna karatu.
Eh.
Da ɗauko da aka wasu shi ma ka ba su
Ai karatu suke, gidan ma kyauta ka ba su. Ko? Sannan ka zo ka haɗa musu da kuɗi. Ba dama za ka cire zakar duka gina musu gidaje, ai da ba haka ba. An zakar ta kai misali a yanayin abin da kowanne ce ko nawa ne a nan cikin gida, ce mu 150 ne.
Wani lokaci sukan bayi na musamman. Wani lokaci ko baka sa su suka yi maka wani du'a'i na musamman.
Eh, wannan babu laifi. Wannan dama haka ake so. Ai ana ma zargi duk wanda aka bashi bai gode ba ya yi ɓanna. Bai ma gode wa Allah ba. Duk wanda aka ɗauki zakkar ba, amma ba irin wancan godiya da za a ɗauka kamar godiyar maroƙa. A'a, na farko dai wanda duk bai gode wa aka ɗauka aka yi masa alheri ko a jikinsa, wannan ainihin ya yi laifi, ya yi laifi. Dalle idan an baka ka gode, amma kuma ba tare da sai ka koma ka yi masa fadanci ba. Wato musulunci na da wani abu kullum tsaka-tsaki ake nema. In ka sake yanzu ka ba tsakiyar nan, to haka. In ka ji shi na gwada ma ba ka yi don ya gode ba, ka ɗauke kanka. Kakkaji. In ya zo iya gaban ka kai masa faɗa. Wannan ma kyauta ne ma, wannan haƙƙin Allah shi ma ka gaya masa. In ya zo yana cewa to na gode Allah ya karci au kana san ba ɗaya ba ka ba ba ka za ba. Tun ma kan ka sare baɗi zan ɗaukan baka. Ina duba wanda ya cancanta, kai ma Allah ya baka iko baɗi ka cire. Za ka yi maka dariyar isgilanci. Don daga nan za a koma fara zagin ka. Amma kuma haka ban ce da ba ka to nawa nawa ka bani har da zaka je zaka ce baɗi yanzu in cire 50,000 ɗin.
Wannan iya gaya maka haka. Ce to me yin naka na zuwa kai maka? To ai na ce ma da ban ce ma na ce ma hakkin Allah ne, kuma shi na ga ya dace da kai. Alƙur'ani na gani. In bayar da wa'annan mutane guda takwas an rage abin da suke ciki. Da dukiyar da yawa sarkin musulmi ya ji karɓa, to shi zai tara sai ya ba wa kowa kusan abin da zai ɗan ishe shi. To an kori sarkin musulmi. An sauke sarkin musulmi, an nada wata ce kai ka sani ba fa sarkin musulmi kake ba, kana gadon da sarkin musulmi ne, amma kai ba sarki ne ba yau. Sarki ne na al'adu. Su kuma da za su dage su gane, ai kullum akan yi tsiya sai ka juya ta. Sarakuna ne mu na al'adu, eh to al'adun mu sallah, al'adun mu ibada. Ya jama'ata ku zo mu dinga sallah. Malai dai za a zo na ayi karatu da za ta bayyana. Ɗan duma da ya bambanta daga ɗan kabewa. Kai da sarkin ne kai na gargajiya, amma in kana sa ran za ka samu sarauta, to ka tabbatar ƙaranci kana da ilimin muktasar. Daga ƙasa. Don bai kamata a ba ko mai anguwa a bashi bai da wa'annan, to da menene zai yi? Da me zai samu jama'a? Da me zai yi amfani da wannan jama'a? Za ka riƙe su gam, ai ƙarshen ta sai dai ka gana zuwa na kama ka kulle ka. Ka hana mutanen ka ba. Aka zo da rigakafi ka ce ba a yi a nan. Ko ka ɗauke kanka. Ce to sun ce ba sa so. Ni ban san yadda zan musu ba. Zan bi su da kara gida gida na duka su da kara ba zan iya ba. Nan ko ka riga ka koya musu addinin musulunci, su suka bi addinin da kansu. Ba an ture mana ba, to na kira su ne zuwa ga gargajiya. Addinin musulunci shi muka gada gadon gado. Sau da kanan wa min tayyibati ma akhrajna lakum, daga kyawawan abin da muka fitar maku min al-ardi. Kaga a samu a ba da masara mai kyan. Daga mai kyan haka gyaɗa, haka dawa, haka gero, haka haka ne. Min al-hububi was-simari. Wala tayammamul khabitha, kada ku nufi mummuna arradi minhu, ku ɗiba daga jige ku ba da. Ai min al-mazkuri tunfiquna bihi, ku ciyar da shi fi zakati. Halun min damiri tamaya ko tayammamu dina. Walastum bi akhirihi, da ku aka ba wurin bi bashi da ba ku karɓe shi. Ay al-khabitha law utitumuhu fi huquqikum, da an ba ku shi a haƙƙinku da ba ku karɓa ba, illa an tughmidu fihi, sai dai an kurfe ido. Bitasahuli, da yin sakaci, wa gaddil basari, da ainihin rufe ido. Gaddil basari, idan kuka rufe ido ko kan karɓa. Fa kaifa tu'adduna minhu haqqallah, ya za ku ba da haƙƙin Allah daga gare shi? Jama'a ku sani, wa alamu anna Allah ghani. Allah fa wadatacce ne, bai ne ba ma shi ya ba ku ba. Aini an nafaqatikum, in ya ga dama sai ya gonan talakawa, ga ta nan ga masara nan, kawo kan biya ma kana ballo masara. Hamidun Allah mahamudun ala kulli hal. Aya ta 268. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Shaytan na muku barazanan talauci. Kullum aka ce ana neman taimako, dama ba abun da zaka kalla sai yaya, sai mata. To yanzu in ya bayar, Allah ya bani abun badawa. Ai kun ga ko kuna da shi, in kuka ɗauka kuka bayar yayi, kuna da shi ne ku babu. Yayi da kuma alfaqara, yana muku barazanan talauci, yukhawwifukum bi an tasaddaqatu, in kuka cire zakka kuka ba da sadaka. Fatumsiku wa ya'murukum bil fasha, yana umurtanku a ainihin da fujuri.
Sai kaga an je an kasa cire zakka ko an kasa ba da sadakin kirki. An waye gari ana ba wa karuwa maƙudan kuɗi. Na ɗauko ta a aje ta a gida a kashe mata miliyan da arziki. Amma sadakin an tashi sai a fincina. A ce ai babu. Daga alherin mace sauƙinta. Hadisin sharifu. Mai kyakkyawan fiska ko mai sauƙi a hadi a sadaki. Ke ikon Allah. To ai sauƙin sadakin duk abin da ka ga annabi ya faɗi ƙayyadadde ne. Eh, ƙayyadadde ne wa na ma'ana gashi magana mutulaka ce amma a ɗaure take. Eh, wannan ƙayyadewa sauƙi mudafi ne, idafi ne sauƙi. Yadda annabi don shi fi kowa ya sauƙi. Ya yi sadaki da miliyan 20. Dirhamin da muka auna yau miliyan 20 da ɗoriya ko. To da aka yi sadakin da ya bayar kenan. A lokacin sahabbai na nunkawa na ƙarawa. Aka ce a Umar ya ce to gaskiya wannan sadakin da suke bayarwa a tsaya irin na annabi. Miliyan 20 ina laifi. Ya hau kan mimbari zai yi gargaɗi kar wanda ya wuce za kusa aure ya zama. To nan ne ake kawo hadisi min yumnil mar'a. Tashilu amriha. To nan ne za a irin wannan magana. Wata mace ta tashi nan take tsohuwa ta tashi kamar yadda muna magana na lokaci kaga ummi magana ya ciyo ta. Ta tashi ai malam kaza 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 kaza. Don ko zamanin Umar akwai irin wayannan. Duk abin nan ɗinsa amma ta miƙe ta ce kai Umar ya Allah zai ba mu ka ana. Ya za ka ƙayyade hada sadaki? Sadaki bai da iyaka. Ba Allah ne cewa ataitu ihda hudda kintara. Kam kintaru ya Umar? Abba Umar maimakon ce ko kama min ita. A kulle ta tukuna. Ina magana tana magana ce a nan maganan haƙƙi ne. Kawai sai ce ikon Allah. Tsohuwa ta dace Umar ya yi kuskure. Kuma inda aka ne kaga da an ba wani dan human right zai zo yi magana ya ce mata an musu kaza. Zai ce kai inda ya mulki ne mata su ke mulki mata musulmai. Ita kanta ba ta fara cewa to ni ka masu ke ni. Tana kallon tana bin ka miliyan kaza. Sai a ba da abun da ya sauƙaƙa. Miliyan 5 ko miliyan 1 aka yi sadakin amma ga 200,000 sauran zai ba ta a hankali a hankali mai amana ne. In ka sake kuwa zai yi kai kuma da mutuncinka. Idan ka gama biyan ta to sannan za ka iya sakinta kuma ranar wani bai taso sai ka haƙura duk tsiya. In ko ita ta ce za ta tafi akwai ci akwai sha to da min da miliyan 1 na. Ita ma yanzu za su ce ta samu shi. Ai kaga ta gwammace ta dawo a shirya. To an yi abu kyauta kyauta. Kyauta kyauta. Wani ma so yake bayan da ita kyauta an ce akwai sadakatul jariya. Sai ɗauki sadakan budurwa. Da haka ka attajiri bugi ƙirji ce shi duk ‘ya'yansa sadaka ne. In ka zo kai magana ya ce aka jira ɗan kana da rabo za ka zabo. Lokacin da ya gama gado ya gama komai na shi zai ce liban ɗaura musu aure. A ɗaura aure lokacin za a je an bawa ne sadaka, an bawa ne sadaka, haka za a ɗauke ta da komai da ake ba da ita sadaka. Sai dai Allah ya saka musu da alheri sun yi kuskure. Ba za a ce zina su kai ba, ba za a ce sun yi ijtihadi sun yi kuskure. Da Allah ya gafarta musu. Ya'muru bil fahsha'i zina wal fujur. Kaga inda ake kashe kuɗi a zina, kaga inda ake kashe kuɗi wurin shaye-shaye. Malayin. Wallahu ya'idukum. Allah na jan hankalinku na muku alƙawali alal infaqi magfiratan. Allah ya muku alƙawarin gafara idan kuka ciyar da wannan dukiya. Minhu ali dhunubikum Wa fadlan rizqan minhu wasi. Wallahu wasi'un fadlahu. Allah mai falala mai yawa ce. Alimun bil munfiqi. Ko baka faɗi ba, Allah ya san mai ciyarwa. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna lish-shaytani lamma bi ibn adama. Shaytan na da fisga wanda ɗan adam ya zo ya ja shi ya cusa masa sharri, ya ce kaga yanzu babu kaza, kaga ga kaza, to yanzu ga kaddarawa wannan dubu kenan zaka ba da ita, to yanzu an zazzaɓi ya faru fa. Wanda kila dubun nan ita za ta sa kuma Allah sai ya baka lafiya. ‘Ya'yan Allah ya ba su lafiya, matar Allah ya ba ta lafiya. Kaga ɗan abin da kuka aje ba na kirki ba ya ishe ku. Walil malaki lammatun bihi, haka mala'ika na jan shi, na ƙarfafa masa gwiwa. Fa amma lammatu shaitan, ainihin lamman shaitan ya shige ka ya nemi batar da kai, fa i'adun bi sharri, yi wa mutum gargaɗin sharri, wa takdhibin bil haqqi. Wa amma lammatul malaki fa i'adun bil khairi, ainihin yi masa alkawari ne, ainihin jan hankalinsa, kwaɗaitar da shi wajen alheri, wa tasdiqun bil haqqi. Faman wajada zalika, duk wanda ya samu wannan a cikin ku, falyalam annahu min Allah. Ka ji wani ƙarfin gwiwa, ka yunkura za ka aikata kaza, Allah ya taimake ka, ya sa mutanen kirki kusa da kai har ka samu ka zartar da abin da kake so ka aikata ne. Wa man wajada al-ukhra, wanda ya samu wancan ɗayan, fa yu'awwaz fa ya'awwaza min ash-shaytani, ya nemi katanga daga shaytan. Thumma qara'a qawluhu ta'ala ash-shaytanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha. Akhrajahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun amma gharib. Lamma yani lamma shine ai khatara, al-khataratu wahida shine saƙawa. Haka za ka ai tunani na taɓa wannan ya tauti, sai ga wannan ma ya bullo ta tanti. In ka tsaya kana kallon su duk sai su wuce, sai ga wani can sabo ya sake tasowa. A ƙarshe in ka ga da kirki ne ka kama shi, ka fara tunani a kansa. To haka shi da khatara alwahida min al-ilmami wa huwa al-qurbu min ash-shay, kusantowa ga abu, shiga cikinsa. وروى الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم يصبح فيه العباد، babu wani wuni da bayi ke wayan gari cikinsa farkon wani, ko da wani jiyan nan da ya wuce a yi, gobe ma kuma za a yi, goben nan za ka ji wannan, illa wa malaka diyan zilani, face akwai mala'iku biyu masu saukowa. Ya ƙolo ahaduhuma, ɗayansu zai ce, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, ka maida wa da mai ciyarwa. Shi ne ma'anar maganan kawai. Allah mala'ika ne da kansa, wanda su ne daga cikin mala'iku akwai masu bin takardun mu a can fa. In kai mutum mai kirki ne, ba Allah ne ya bai mala'iku masu bin takardun ka can. Kamar yadda a duniya an ka rubuta application ko ka rubuta kana neman kaza, akwai mai bin takarda, in ta tsaya ya je bi ta ya tsallakar da ita. To haka can ma mala'iku, to har duniya suna zuwa su kuma waɗannan musamman Allah ya halicce su domin bayin Allah maza da mata, wanda ya aikata alheri ba wanda ya sani, mala'ika da ce, ya Allah ka maida wa mai ciyarwa. A ati munfikar khalaf, ati khalafa munfikar. Yanzu ba kwana da muka yi 10,000 goma ba, ina alaman 10,000 goma a jikinmu?
Cewar mun na ƙasa babu. Har wanda ibada akwai wani ya ba da, amma ya yi abin kaman wa'azi, kaman wa'azantarwa. Yace ma na mutum bai da shi ba, ce in ba mutum bai da shi amma kai dai kana da shi sai ka ba da. Malam da gaske ba da wani ce sai ka ba da. Sai ka ba da. Je ka sayar da shanunka. Ya yi kuma yana ci ba zai ba da ba shi kuma gashi zai faɗi sai na yadda da har baki na. Malam ɗan talaki na zai je ya nemo duk inda da ke 10,000 na aka yi nemo ya kawo ta ibada. Ina masa dariya, na fatan abin ya zama wa'azi ga sauran mutane kamar da gangan ya ci ke ce shi ba bai da shi nake sai ka ba da. Haka muke yi, mu ce babu. Yanzu misali da za ka kwanta rashin lafiya ba 10,000 ba 30 za ka kashe ba ka warke ba. 30 za ka kashe. Yanzu nan kana zuwa matarka aka ce ɗan ya juye za a yi operation. Kila asibiti mai ara ne za a ce aje 30,000 ka ciko. An kuma an samu rara a baka. Wanda za a ɗebi abin da aka kashe, ɗan riban da aka samu a yi kaza, likita ga abin da za a bashi, waye ga abin da alhamdulillah ya rage 3,000 ga 3,000 ka. Sai dai da wuya. Amma wannan ka bayar don lahiyar ka 10,000 ka ce babu, to ko Allah zai daɗa maka babu a rayuwarka. Duk inda ake tara irin wannan kai ka koma gefe ka ce Allah ya gani daga nan har gida ban da shi, to ko sai Allah ya ƙara maka babu na shekaru. Na shekaru babu. Duk dukiyar da ta shigo hannun ka ta yi albarka ba. Wannan kuwa an ce masa Allah ka baita masa. Akar na ce Allahumma a'ati mumsikan talafan. Ya Allah ka ɗoro tsautsayi ga mai mako. Haka muke tsautsayi da asara muke ce masa a Hausa. Allah ka ɗoro tsautsayi. Asara ga duk wanda ya makale kuɗinsa. Ana aikin Allah ya ce babu. Don haka na ya koma ya sha muke ya ɗebi dukiyarsa ga matansa da yayan shi. To Allah ka ɗoro masa tsautsayi a cikin dukiyarsa ko a jikinsa ko abun nan ɗinsa. Wannan du'a'i ma ka ce amin ko ka ce amin, mala'iku ke yin sa ba mutane ke yi ba. Ba mutane don yanzu ka ce za ka yi wannan mutane masu yi za a ce a ka zo da sabon abu. Kana da magabaci a wannan magana, ni nake da magabaci ga mala'ika ba magabaci na ne ba. Da Allah ka maidawa da duk wanda ya ba da dukiyar shi. Allah kuma ka ɗoro tsautsai ga wanda ya riƙe. Kai da ganin kai ka ce sai da aka ce ku ciyar ta ku da sannan suka yi wannan du'a'i. Yau ɗin nan sun yi wannan du'a'i. Gobe ma za su sake zuwa. Zuwa a ta da kiyama su ne ba za su daina haka ba sai rana ta kullo ta yamma. To daga nan abin ya tsaya. Wa fi bayati cikin abin da ke zuwa yati tambihun ala anna fil ahkami a cikin hukunce-hukunce allati ainihin yanziluha Allahu ala ibadihi wanda Allah ke saukar da su kan bayinsa hikimatan wato ainihin ala ibadihi hikimatan wa asraran, akwai hikima akwai sirri lirabti mujtama'il umma don sarka zamantakewan al'umma al-islamiyya. Akwai wani abun za ka ne kila kamar ma ba riba, amma akwai abin da yake bayarwa abin mutane ba su sani ba. Da za a daidai sai ga sun watsa. Walakin yukhassisu ma'rifata zalika yana keɓe sanin wannan li ba'd al-afradi minan nas. Don akwai ilimin da Allah baya game shi, ba a bayar da shi a awamu, ana bayar da shi ne ga wasu tsirari ilimin din. Za ku yi karatu iri ɗaya, abin da karanta iri ɗaya, amma wannan Allah bai ba shi sanin asraru ba. Wancan ku Allah ya ba shi sanin li ba'd al-afrad minan nas fadlan minhu. Ba ka gani wannan a cikin malamai wannan ya kalli Fatiha yake gaba da Qur'ani ne shi.
To kai ba kai ma ka yi karatu ka ci gaba da Qur'ani da shi. Ko da ka je ka karanta karatun da yi din akai, kai ba za ka gano Qur'anin ba, kai dai ayi kawai. Ka gane na ganewa, ka gudu ka bar na bari. Abin nan Fatiha ya karanta, ya ga a cikin Fatihan kalba biyu ta kwashe Fatiha. Fatihan nan kuma ta kwashe Qur'ani. Qur'anin nan kuwa ya kwashe littattafai goma sha a ɗari kai da uku. Littafi 103 ne Qur'ani ya kwashe. Kuma shi Qur'ani ya ajiye sirrin a cikin Fatiha. A Fatihan ya ajiye sirrin cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi wanda Allah ya bashi wannan ganowa sai ce ku zo cire uku. Tarihin duniya na ciki, tarihin azzalumai na ciki, cin nasara na ciki, faɗuwa na ciki, sakamakon allahira na ciki, wane ne na ciki, ya dinga cirewa, ya dinga cirewa, shine har ya fitar da Madarijus Salikin. Imamu Shafi'i shi kuma karatun Qur'ani wal asri karanta. Yace Allah bai iko. Inda Allah bai saukar da wata sura ba sai wannan da ta wadatar. Har wasu rufe ma wannan maganar ce kai a daina faɗin wannan maganan kada Musa mu shiga wani kwana. Ya ce ina nufi ya wadatar da menene, yana nufi ba kaza ne ba kaza da manyan malamai ma na sunna. Amma mutumin da ya samu yaro fa ya samu annabi na wasa da yaro sai ya ɗauko wasan annabi. Ya Aba Umair, ماذا فعل النغير؟ أبا أمير، ما فعل النغير؟ Umair kinayarsa ce, Nugairu suna tsuntsu ne, yana wasa da tsuntsu, tsuntsun ya mutu, annabi masa ta'azi. Ya muka ji da rashin Nugairu, Nugairu ya mutu. Yaro ji daɗi ya masa ta'azi a tsuntsunsa ya mutu. Shi kuma Imamu Shafi da ya ɗauko hadisi, ya je gidan Imam Ahmad ya ɗauko wannan hadisin da daddare ba a takarda ba. A kawai da ya halarto shi yi haka. Kaga haka mai amfani ba hakan yan masallaci ba su bacci suke. In ka ga yin haka an ji maka ga haka. An yi ya kogo amma ya ka kai. Tun ina da abun na za ga yawo akan littafi. To ba irin wannan ba naka ba irin su ake magana ba. Kuma in ma za ka yi tafi gida ka yi. Amma ba a gaban ma masallaci. Ana karatu ga yaka. Eh, igala to da Qur'anin ka gaba sai dai da ba sai na kallo. To a kan to sun koya. Sun koya ka yi mana na masu tsoron Allah. Ka rufe fiska sosai mana yadda masu tsoron Allah ke. Na goge. A'a, yawwa, yawan ɗaukar. Haka za ka yi da yi. In kai masa magana ce shi mai tsoron Allah ne. Ga rawani, ga kyalkyalba, ga wane ne, shi ke ya isa ka. To ba haka wani matso da littafin ka kusa. Ga alƙalamin ka, ka bar wasai ɗin shi ma ya ɗan samu ya ɗan kalla. Yanzu kai shi zai fara nazari, ya fara ya kwana a gidansa gobe kawo mako. Eh shi ne ɗan baka ya kwana hannun ka mana kai wannan ne ma littafi. Maimakon ka gori ko cin hanci ne kake bashi don kada ya ce zai hana. Malam na mai ƙwace bai littafi shi Allah ya sa shi ya gane ce mu. To haka wannan zai ya ce shi mai tsoron Allah ne. Ko bacci yake fafa duk wanda ka ga yayi haka ina tabbatar maka 100% bacci ke. Da ne ban gane ba. Na ƙonu ne shekara da shekaru, shekara da shekaru sai na tadda mai yin haka ɗin na mala har yawo ke zuwa. Na ce, wallahi ba zan fito. Ka fito ba koma can bayan da ba na ganin ka. To a nan ana ganin. Ni ma da na iya juyawa kamar roba ina juya yadda nake so amma ina yanzu. Idan na yi haka sai na yi kamar zan bi shi. Yanzu Kabiru zai harkar shi dan da na turo shi. In juya sosai in yi haka, kaga yadda na bar komai. Da masu shigowa daga ba suna jan tsoron shigowa. A yanzu ko in ya ga na yi haka, au, put zai shigo wajen su Haruna ya zauna.
Ban gan shi ba, ban san da shi ko ba, babu zafi. Abin muna ga kuma zai dawo ba. Wannan ba zai dawo ba, ya tafi kenan. Kuma sai dai a lahira. To a lahira ma da karatu ne can ba zan jin irin wannan. Kila akwai tun dan can ba zan je da kare kitansa na duniya, akwai wanda za su bi ni ko a can. In muka samu aljanna mu je mu yi ta zai. A haɗo da mala'iku a ciki a zauna ana faɗa kai ba kai azzalumi ne, wani ɗauki littafin ka zai jefar a ce sunan Allah ne kanka jefar. In ka jefar za ka kare ta. Sai to wallahi ba za ka yi karatu ba yau. Daga baya ka zo ka warga littafin ka. Wannan magana zuwa can za ka je. To amma kana da fatanya yanzu? Ba ka da ba ka da niyya a lahira ka je gona. Kana da garma? Babu. To kana da diga? To diga guda ɗaya a guda biyar kana da guda ɗaya baka ci ba. Kana da sheburi? Ba an cace ba, kai ka bari an ka cace, me yasa baka ce ka sai wani ba an cace? Da je ka sai wani in dai gaske ne ka haɗa wa'annan. Domin mayaƙi za a je lahira, za a je masa lahira da takobansa, har takobin da ka karya. Kai kayan da ya je ga sai a zama ka ga guntun ga original ɗin. Ya je ga ganin takobi, sara ɗaya na yau Allah ya das bai da amfani, ka jefar da shi a cikin stock. Kana nuna wa yara. Ya zan ka je ayan ka je, ai za ka tambayi Khalid bin al-Walid ina maka ina takobanka. Ina godiyar nan ta kame sunanta. Ba ya da ta godiya ba. Wanda ta yi bore lokacin da za a binne shi ta haukace. Duniya gaba da ta yi tsaye. Dakaru kowa ya koma ya kama wurinsa. Masu mulki wanda ake jin tsoro duk sun hallara. Umar ya son ku ya kuka kawai yake. Yana kalmomi kaɗan kaɗan. Haba. Can sai ga taguwarsa ta yi ihu, ta yi ihu ba da ta faɗo cikin jama'a da gudu. Dole aka bata gudu. Sai ta tsaya kan kabarin. Da aka sashi ba cikin kabarin ne ta taso. Ta tsaya kan kabarin, ta yi haniniya, ta yi haniniya, ta ɗaga sama, ta kalli kabarin nan, ta yi haniniya. Haka aka to ka san ko za a je masa da wannan taguwa ce. Da je ina take. A ina ya karya takobi takwas ko tara. Akwai faɗan da aka je sai da ya ɓata ba mutum ba, ya ɓata takobi tsakanin adda da kaza ya karya guda tara ko takwas da ko tara da yana manta. Yawwa tara ne? Yawwa faɗan mota ne. Tara. To duk za ka yi masa kayansa lahira. To kaga idan da littafin da ka yaga. Aka iya ce ga wannan na yaga shi. Amma kan baka zuwa gonar lahira kai kam. Sai dai ka zauna gidan da baka da diga, baka da kaza, wata rana ce a zo a yi haƙan nan da ake yi. Nishaɗi kawai ya yi nishaɗi. Ba aiki bari ba na baki, yau mu je mu yi haƙa, mu je mu yi huɗa, mu je mu yi shuka. Ba shi aka dogara da shi ba saboda kana son wannan shukar. Kana jin daɗin zuwa gona har a can za a samu zuwa gona. Tun da fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun, me ke baka sha'awa? A wasu ba sha'awa ku je gona ku, mu ba za ku je ba, bari mu tafi ziyara abu ku tai gona ku sha'awa mu ka sai mun je. Ya wannan ba karama abu na man yi wata hikima ta faka da utiya khairan khasira. Allah na ba da hikima, ai yu'ti Allahu al-ilma, Allah na ba da ilimi mai amfani, ilimin shari'a. Yana ba da Qur'ani. La wal asri ta wadatar. Qur'ani ma gaba ɗaya lokaci sai ka karanto daga Bakara har Nasi baka gane ba. Sai ka koma kana bi malam wani ko yayi tafsiri kaza kaza, can sai ga malam wani ya fi dawo ya ce alhamdulillah. Allati yanziluha ala ibadihi liya'malu Li sa'adatihim, don su yi aiki saboda rabautansu a duniyawiyya wa diniyya. Wato yana ba da man ya sha'u min ibadihi. Nan za a tsaya, akwai na a baya ko sama guda ɗaya can ba komai a ciki. Wannan na biyu a namu ya ce alhikimatu al'aqal. Hikima ita ce fasaha, ita ce ƙwaƙwalwa mai riƙewa, wal'il wal isabatu, da yin daidai. Duk abin da mutum ya auna zai yi shi daidai, ko jifa zai sauka inda yake so. Fil qawli wal amali. Wa fil hadisi allazi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 3756, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala ضمني النبي صلى الله عليه وسلم وقال النبي وترانا يا رنغميني يتي اللهم علمه الحكمة. Allah ka sanar da shi hikima. Sai ka ga to yana ɗan ƙarami, duk inda ake mitin ana tafiya da shi. Ba ana domin dole a neme shi, saboda duk abun da ya kawo za ga yana da amfani. Ba wai ka yi magana shi ne wata tsiya ba, ka yi magana mai amfani, kada ka yi magana ta shirme, ta jahilci. In ka san babu wani abu tare da kai sai shirme, ka yi shiru, ya fi hikima. Wa an Khalidin mithluhu al-hikmatu al-isaba fi ghairi nubuwwa. To wannan kenan. Wa man yu'tal hikmata, wanda Allah ya bashi hikima, faqad utiya khairan kathira limasirihi ila sa'adati, saboda matafiyarsa zuwa ga rabo da al'abadiyya. Wa ma yadhakkaru fi idgamu ta yatadhakkaru.